Mai tambaya yana tambaya ne cewa menene hukuncin mutumin da yana da shi amma baya bayarwa sai an roƙe shi? Amsa ita ce, wannan mutum bai cika umarnin Allah ba. Umarnin Allah shine a cikin kuɗinka akwai haƙƙin mutum uku, kuma duk wanda baka bashi ba, to Allah zai kama ka akan baka cika umarninsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abinda Allah ya baka, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lissa'ili wal mahrum. Allah ya ce daga cikin siffofin mutane waɗanda a can gaba ula'ika fi jannatin mukramun, a can gaba ula'ika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdaus, shine walladhina fi amwalihim haqq, a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi. Allah ya fara da haƙƙin kansu tunda ya ce amwalihim, dukiyar taka ce, don haka kai ne mai haƙƙi na farko. Haƙ, wannan haƙƙi ne, kar ka bari dukiyarka ka ba wasu duka kai baka ci ba. Wala tansa nasibaka minad dunya, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka yi mubadarar bayarwa yadda Allah ya baka. Kaga kar ka ce sai an tambaye ka, in kai haka baka yi wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka ba, don kai ba sai da ka tambaya ba Allah ya baka. Kama wannan kafin din na tashbihi ne, irin yadda Allah ya baka baka roƙa ba, haka kai ma ka bayar ba sai an roƙe ka ba. Sannan idan ka tashi bayarwa, haƙƙin farko lissa'ili, ka ba wanda ya roƙe ka. Haƙƙi na biyu wal mahrum, wanda bai roƙe ka ba ma ka bashi. Idan baka ba wa wanda bai tambaye ka ba, ka gama cika wannan aya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba ma kuɗi ba, ko ragon lahiya aka yanka a gidanka, fakulu minha, kai ka ci naka, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ka ciyar da wanda yake roƙonka, wal mu'tar. Alqani shine as-sa'il, al mu'tar shine alladhi ya'tarika litut'imahu wa la yas'aluka, shine wanda zai dan bijiro ka ganshi don ka bashi amma ba zai tambaye ka ba. Saboda a cikin bayin Allah akwai masu haƙƙi waɗanda yahsabuhumul jahilu aghniya amina ta'affuf, ko da za su mutu ba za su roƙa ba, to akwai haƙƙin su a cikin dukiyarka, ka ɗauka ka basu, su ba sai sun tambaya ba ake basu. Akwai mutumin da duk talaucinsa wallahi ba zai faɗa ba, lakinnahu ya'tar, sai dai ya nuna maka alama, ya zo ya biyo ta wurin kai, in kana da hankali ka san ya kamata a bashi, saboda abokinka ne, baka jira sai abokinka ya tambaye ka ka bashi. Dan uwanka ne, baka jira sai dan uwanka ya tambaye ka ka bashi. Makocinka ne, baka jira sai ya tambaye ka. Waɗanda baka san su ba kuma baka san suna bukata ba, kuma sun shiga cikin ja'iha, sun shiga cikin wahala, mutane ba su sani ba, shine wanda sai ya tambaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce roƙo bai halatta ba sai ga waɗansu ƙididdigaggun mutane, su waɗanda wani bai san suna da matsala ba, amma su san suna da shi, sai su gaya masa sai ya ba su. Sauran duk wanda ka san suna bukata, kai za ka ba su, ba sai sun tambaye ka ba. Idan ka bari sai sun tambaye ka, ka saba wa Allah. Me zai sa mutum in ba marowaci ba ya ga mabukaci kuma ya jira wai sai ya tambaye shi? Kai haka Allah ya maka? Wannan arzikin da kuke gani, asalinsa wallahi ba namu bane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce inna nahnu narith, mu za mu gada al'arda wa man alaiha, da ƙasan da duk abin da duk wanda yake cikin ta Allah zai gaje shi. Duk abin da ka gani a duniya, ka zo ka same shi ne, kuma za ka tafi ka bar shi. Ka yi lissafi ka gani, duk abin da ka mallaka a wannan duniyar, wallahi ba sai da ka zo ya zo ba, sai da ya riga ka zuwa kafin ka zo. Kafin ya zo hannunka da yana hannun wani ne, juyawa yake yi sai dan zo wurinka, daga baya za ka tura wa wani. In baka tura masa ba, za a ture ka wani ya ɗauka.
Idan abinci ka ci, wannan abincin jikan wani abincin ne da shuka aka riƙa yi, ya riƙa fitowa, waɗansu sun cinye iyayensa, ka zo kana cin ɗan, wasu za su ci jikan. Idan abun hawa, idan gida, daga nan duniya aka ɗebi ƙarafunan, aka ɗebi ƙasar aka yi, ƙasar ta riga ka zuwa, ƙarfen ya riga ka zuwa. Wa anzalnal hadid, tun da ƙarfen yana nan, kuma za ka mutu ka bari ya sake ƙonewa, a sake narkawa, a ƙera wata motar, wani kuma ya hau. Asalin abin da ka gani a duniya, duk abin da ka gani nan, asalinsa ba naka ba ne. Shi yasa Allah ce wa atuhum min malillahi, ku ba su kuɗin Allah, ai ba naku ba ne. Kai ka kawo kuɗin duniya, ka jira wai sai an roƙe ka? Allah gafarta malam. Shi yasa Allah ya ce idan zai gwada ka, idan kana da kirki, wa atal mala ala hubbihi, kana so din a haka zaka bayar. Ai wanda zai yake so ya bayar shine wanda ko ba a tambaye shi ba. Kuma lokacin da Nana Khadija yanzu a karatunmu ta ce wa taksibul ma'dum, al ma'dum yana jira sai wanda ya roƙe shi ne? Duk wanda baya da shi kana bashi. Mutane, tsakani da Allah, wallahi mu sani, mawadata kuna cikin ni'ima kamar yadda Malam ya ce, amma kuna cikin babban haɗari. Wallahi idan Allah ya baka kuɗi, ko mai yawa ko kaɗan, ba abin da za ka yi nadama a kansa a wannan duniya kamar kuɗin da aka baka baka yi amfani da shi ba. Idan mutum ya zo mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Wannan kuɗin da muka baku ba kai ka nema ba, Allah ne ya baka. Saboda duk abin da ka gani a duniyar nan Allah ne ya baka, ba don neman ka ba. Duk neman ka wani ya fi ka nema, amma Allah ya baka ya hana shi. Kuma yawan kuɗinka da yawan yadda kake samu, yawan yadda kake hutu, wasu suke wahala akan kuɗin saboda kai. Ashe ya nuna ba don wahalan ka ba ne, don in dai kana da kuɗi da yawa ba za ka wahala ba, wasu ne suke ta wahalan kai kuma suna kawo maka. Ashe ka san lallai kuɗin, lallai ka tabbatar wannan ya nuna maka cewa wahala ba ta kawo samu. Kawai rabo ne, razaqnakum, mun azurta ku a kyauta Allah ya baka. Sai Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kar ka yadda baka ci amfani da damar ka ka bayar ba, shine wa anfiqu, ka bayar. Amma ya ce idan mutuwa ta zo wa mutum, to nadamar da zai yi, ai laifuffuka a duniya suna da yawa, abin da mutum zai iya nadama a kansu suna da yawa. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah. Amma in mutum ya zo mutuwa, babbar nadamar da zai yi shine ina ma da na samu dama in ba da kuɗi. Fa yaqula rabbi laula akhartani. Mutum zai ce ya Ubangiji ka jinkirta mun. Ai ya san da cewa ba abin da ya fi cika mizani kamar yawan tasbihi. Kaga da tasbihi zai yi, inda zai ce a jinkirta masa, ai ya san in lada ne ba abin da ya fi sallah lada, amma ba sallah zai yi ba. In aka ba shi dama, fa asaddaka, Allah ka bani dama sai in yi sadaka. Mafi amfanin dama komin karancinsa shine ka ba da kuɗi kawai. Wallahi idan baka bayar ba za ka yi nadama idan ka zo mutuwa.